Sun shekara 100 suna mulki a ƙasar nan, wasu sun yi wani irin tsari. Wanda yake wannan magana fa yana sallah, ka rasa ina imanin sa. Wa'annan mutane sun riga sun yi wani irin tsari, mulki ba zai ƙara dawowa hannun musulmi ba. Ƙila nan kusa ka ɗauki ƙasar Kamaru, ana ganin misali ga wani kahiri nan ya haye mulkin ƙasa ko ya ƙwace daga hannun musulmi, ya haye ya yi kane kane. Wallahi jama'a, idan Allah ya tashi kau da shi ba abu ba ne mai wahala. Da shi da magoya bayansa, wata ran sai dai ka ga musulmi akan kujerar mulkin, ka rasa yadda aka yi. Matsala shine musulmin da suke ƙasar sun san haka, sannan kuma sun yadda Allah na iya yin haka. To nan ne fa abin da Bahaushe ke ce nan gizo ke saƙa. An fahimci wannan ko? Abu ne mai sauƙi a wurin Allah, tunda mulkinsa bai kai shekara 50 ba. Ka karanta tarihin Fir'auna da ya shekara 450 ko fiye da haka a kujerar mulki. Sai a ƙulla shekara 100, a sake wata shekara 100, a ƙara wata shekara, yana nan a kujerar mulkin shi din ne. To kaga wannan shine yanayi na annabawa, domin sun fi kowa riko da tauhidi. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya ce wa ‘ya'yansa, ya baniya, ya ku ‘ya'yana, izhabu, ku je, fatahassasu min Yusuf. At-tahassus shine iltimasul akhbar, neman labari, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara, ka duba Tafsirul Bagawi. Idan aka ce at-tajassus, wato bibiyan tsaraicin wani mutum kenan, sai ka gano laifinsa, wannan haramun ne. Allah ya ce wala tajassasu, ko ba haka ba? Kar ku yi tajassus, neman sharrin wani mutum ko kuskurensa. Wane na ga yana fita ƙarfe 2 dare, ina yake zuwa? Bari in sa mai ido, ko yana zuwa gidan mata ne. Idan ka yi haka, to zunubinka yana iya fin nashi. Ina fata an gane wannan. Ko da gidan matan ko yake zuwa, dan ba a aike ka ba, Allah bai sa ka wannan ba, ba kuma wannan ya aike ka ba. Shi ake ce ma tajassus. Shi wannan a wurin sharri kenan. Allah ya tsare mu da tajassusi. Kaga wannan ita ce sana'ar wasu mutane, wai shi dan leƙen asiri. To kaji suna leƙo asirin mutane, shi kuma Allah yana leƙo nasu. Kaga shi kenan, shi dan leƙen asiri ne, sana'a sa kenan, dan leƙen asiri. Kaga irin wannan muguwar sana'a da wuya mutum ya yi ta ya tsira. Kuma galibi ba leƙen asirin na arziki ba ne, ba na arziki ake ba. Allah ya sauwaƙe. Amma idan aka ce at-tahassus shine neman labari ta hanya mai kyau, a nemi wani bayani wanda za a samu amfani ko fa'ida. Shine Abdullahi dan Abbas, kamar yadda na ambata, ya ce iltimasul akhbar. Annabi Yaqub ya ce ya ku ‘ya'yana, izhabu fatahassasu min Yusuf. Yau dai shekara kaza da ɓacewar shi tun yana yaro, amma har yanzu ku je cikin duniya ku yi neman labari, ku nemo bayaninsa. Fatahassasu min Yusuf wa akhihi, ku nemo labari na Annabi Yusuf, ku nemo labarinsa a ina yake. Kaga a nan ba za a iya tahdidi na mauƙi'insa ba, bi ma'ana ba za a iya cewa yana wuri kaza ba. Jama'a, ko muna gane wannan? Ai kaga shi kansa Annabi Yaqub bai san garin da Annabi Yusuf yake ba, cewa kawai su fatsama, su fatsama nema. Tunda ya ce a je nema, ya nuna maka bai ɗebe tsammanin za a gan shi ba. Abin da aka ɗebe tsammanin ba za a gan shi ba, za a je neman sa? Kaga ba za a je neman sa ba. Darasin da muke so ‘yan uwa mu ɗauka a nan shine, idan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam shekara 40 ko ka ce sama da shekara 30 ɗaya ɓace, amma yana tsammanin za a ga ɗan nan, yana da cewa za a gansa, amma a tafi nema. To wannan shine karatun da ake so mu gane. Sannan ya ba su wani darasi na tauhidi, ya ce wala ta yi asumin rauhillahi, kada ku ɗeba tsammani daga tausayin Allah, daga rahamar Allah.
Saboda me? Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ba wanda yake ɗeba tsammani daga tausayin Allah sai mutane kafirai. Da wannan aya malamai suke cewa mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah kafiri ne. Ina fata an gane wannan, domin Allah ya ce ba mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai wa? Sai kafiri. Kafiri shi kadai ne mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah. A nan rahamar Allah da ake magana, neman gafara, neman arziki, duk wani abu, kada ka ɗebe tsammanin cewa kai ka rasa kenan, ba za ka taɓa samu ba, kamar yadda yake yanayi na wasu mutane. To kaji fassara ta Abdullahi dan Abbas, wala tai asu min rauhillah, ya ce min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga tausayin Allah. Daga cikin tausayin Allah akwai ruwan sama, daga cikin tausayin Allah akwai abin da za a ci, akwai zaman lafiya, akwai duk abin da zai zama alkhairi ga wato ga mutane. Yana daga cikin rahamar Allah. Idan aka yi maganan rahamar Allah, kalma ce dunkulalla da ta ƙunso abubuwa da yawa. To daga ciki akwai wannan. Imam Ibn Kathir mai littafin Tafsirul Qur'an al-Azim na Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, yana cewa dangane da wannan aya, ya ce nahadahum wa basharahum wa amarahum Allah ya asu min rauhillah. Annabi Yaqub ya tattara ‘ya'yansa gaba ɗaya, ya zaburar da su, bi ma'ana ya tunatar da su, sannan ya musu bushara idan da sun ɗeba tsammani daga ɗan uwansu, to yanzu ya dawo musu da mai, ya tada musu da ƙaimi, ya zaburar da su, ya tada musu da ƙaimi, sannan ya ba su umarni a matsayinsa na uba cewa su tashi su je neman ɗan uwansu. Wa Allah ya yi asumin rauhillah, kada su yadda su ɗaya ba tsammani cewa wato Allah ba zai nuna musu ɗan uwansu ba. Wala ya qata'u raja'ahum wa amalahum, kada su yanke fatan alkhairi daga Allah. Sannan kada su yanke abin da suke da shi na buri daga rahamar Allah. Fa innahu la yaqta'u raja'a, ba wanda yake ɗaya ba tsammani illa alqaumul kafirun, sai mutane kafirai. Ku ko ba kafirai ba ne. Yanzu mai za mu fa'idanta a nan? Kila a da muna ganin musulmi Allah ya ƙwace mulki a hannunmu, ko? Wasunmu suke ta faɗa cewa mulkin ba zai dawo ba. Wannan an faɗa ne har a rediyo, a talabishin. An riga an faɗa ne, ba wai za a faɗi ba, an faɗi. Wani kuma bai faɗa ba, amma ya yadda a zuciya cewa tunda mutanen nan sun riga sun karɓe mulkin nan, mun riga mun rasa. To yanzu sai mu ɗauki wa'azin da Annabi Yaquba ya wa ‘ya'yansa. Me wa'azin? Cewa ba mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai kafiri. Ko ba haka ba? To tunda mu ba kafirai ba ne, musulmi ne, mun miƙa wuya ga Allah. Kaga kenan kada mu ɗebe tsammani duk wani abin da ya dame mu Allah ba zai yaye mana shi ba. Ko? Yanzu a nan Najeriya, ai kaga mun daina magana akan mulki, yanzu Allah ya karɓo mana mulkin ko? Alhamdulillah. To yanzu abin da ya dame mu shine talauci. Tabbas akwai talauci. An gane jama'a? Ai akwai talauci ko? Akwai talauci. To wannan talaucin da ake fama da shi a Najeriya, Allah zai iya yaye shi ko Allah ba zai iya ba? Yanzu wannan ake so ka fara yadda ka ba kanka amsa.
Idan ba ma so mu ɓata wa kanmu lokaci, sai mu ce lallai Allah zai iya yaye wannan talaucin, amma sai lokacin da Allah ya so. An gane jama'a? Sai lokacin da me Allah ya so. Talaucin da ake fama da shi a Najeriya, shugaban ƙasa yana iya yaye wannan talaucin? Kar mu ɓata wa kanmu lokaci sai mu ce ba zai iya ba. Baya iyawa. Abinda kawai zai iya, zai iya zama sabab, zai iya zama dalili. Akwai sababu, akwai musabbabu. Da fata gane. Sabab shine dalilin da kaza ya faru. Musabbab shine wanda ya sabbaba abin, shine Allah. Allah ya sabbaba wane ya baka zakka, da wannan zakka kai jari ka samu kai ma kai arziki. Yanzu wa ya azurta ka? Allah. Me dalilin arzikinka? Zakka da ka samu. Kaga yanzu ba za ka yi ta ganin girman zakka ba, ka bar girman Allah wanda ya sabbaba aka baka zakka. An gane ai. Ta yiwu kana da ilimi, kai injiniya ne ko kai loya ne ko kai kaza ne, ta wannan hanyar Allah ya sa ka samu kuɗi. Ko? Yanzu ba zai yiwu ka dogara cewa ilimin lauyanci na ya sa na samu kuɗi ba. Wannan sababu ne, amma waye musabbabun abin? Allahn da ya baka ilimin shi ya sabbaba dalilin ilimin ka samu me? Ka samu arziki. Dan akwai masu irin wannan ilimin naka ba su samu arzikin ba, koko sun samu amma bai kai naka ba. Jama'a, ko muna ganewa? Sun samu amma bai kai naka ba. Wani kuma ya hika wayau, ya fi ka ilimi, amma bai samu ba. A nan kaga sai mu yi waiwaye adon tafiya, mu dawo cikin hankalinmu, mu yadda cewa shugaban ƙasa baya iya raba mu da talauci. Mu cire wannan a ranmu. Gwamna baya iya raba mu da talauci, hakanan minista. Kai, yanzu mutane sun koma tunaninsu, ai abin da ya sa ake talauci saboda ba a yi budget ba ne. An gane ai. Don haka wani yana ga durar da aka yi budget, to shi tashi ta ƙare, komi ya zama, wato za a samu yadda ake so. Wannan budget da za a yi baya iya raba mu da talauci. Allah sa ana ganewa. Sai dai zai iya zama dalili, zai iya zama dalili na fitanmu daga cikin talauci. An gane jama'a? Dalili, amma baya iya raba mu da talauci. Wannan muna magana idan ba a sace kuɗin ba. Duk wannan kiki kaka da kaga ana yi, wani ya ga ba zai fita ba ne. Eh? Ka koma jihohi ka gani. Jihohi, gwamnoni sun ƙi biyan bayan Allah albashi. Wani wallahi tun kafin wata ya kai sati 2, wallahi kudinsa ya ƙare, albashin bai da yawa. Kafin wata ya sati 2 kudinsa ya ƙare, amma gwamnoni sun ƙi biyan su albashi. Eh, Allah ya sa kowa ya ji irin kuɗin da suka zo Abuja suka karɓa don su biya albashi. Allah ya sa a ji tsoron Allah ya biya. Muna musu wannan fatan, saboda haƙƙi ne na jama'a, hukuk. Ɓarnar tana da yawa. Yanzu wani yana can bai samu albashinsa ba, yana zagin shugaban ƙasa, alhali ba haƙƙin shugaban ƙasa ba ne ya biya shi, haƙƙin gwamnansa ne ya biya shi. Duk da haka ma gwamnan ya zo ya karɓi bashi hannun shugaban ƙasan, gwamnan ya yi buƙatar gabansa, shi shugaban ƙasa ya ɗauka ya bashi, shi kuma ya ƙi zuwa ya baka. Da ka tashi zagi sai ka zagi shugaban ƙasa, saboda rashin tarbiyya da rashin bincike da rashin bin abubuwa bisa ka'ida. To kaji, mu riƙa ɗaukar darasi, mu san abin da mutum zai iya yi, mu san abin da ba zai iya yi ba. To kaji, Muna nan muna jira Allah ya ba da iko a yi budget lami lafiya. Amma mu musulmi mun yi imani cewa budget baya raba mutane da talauci, kuma baya iya azurta al'umma, baya iyawa. Kuma abin da ka bibiye shi, wallahi jama'a, sai dai wato mu kau da kai kawai, amma akwai son rai a ciki. An gane ai. Wasu mutane suna asibiti, naira 10,000 za a yi musu magani ta gagara, a lokacin da wani yake so a kashe naira biliyan kaza a mai gidan da zai shiga ya zauna shi da 'ya'yansa, saboda Allah. To amma mu da yake al'ummar musulmi muna da wata tarbiyya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace satarauna ba'adi asaratan. Manzo Allah ya ce bayan ban nan za ku ga san rai. Haka manzo Allah ya faɗi. Yace za ku ga son zuciya, fifita kai da gina kai da azurta kai. Ce ya Rasulullah, me kake umartar mu yi a wannan lokaci? Yace ku yi haƙuri. Me manzo Allah ya ce ayi? Ya ce mu je mu yaƙi? Ya ce ku yi haƙuri. Haƙuri. Babban sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr al-Ghifari, tarihinsa yana na cikin Rijalun Haular Rasul da sauran littafai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗabi'a irin ta Abu Dharr. Shi Abu Dharr ɗan a kawo canji ne yanzu, an gane ai, ɗan gwagwarmaya ne, a kawo canji yanzu yanzu take. A ina manzo sallallahu alaihi ya gane wannan? A lokacin da ya zo ya musulunta, ya ce ya Rasulallah, zan je ɗakin Ka'aba in bayyana wannan musuluncin domin Ƙuraishawa su ji da kunnensu, su ji kalmar gaskiya, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Manzo sallallahu alaihi ya ce ina ji maka tsoro. Ya ce ya Rasulallah, bari in je in faɗi. Ya je a gaban manya-manyan kafirai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aka ko kama shi, aka nakaɗa mai duka, aka mai bugu, sai da aka samu Al'abbas baffan manzon Allah ya zo ya ƙwace shi. Ya ce waɗannan mutanen, mutumin nan daga ƙabilar Banu Gifar yake, inda kuke bi kuna tafiya kasuwanci, idan kuka kashe shi kun shiga uku. Kafin nan mutanen suka ƙyale shi. Abu Dharr Gifari bai haƙura ba. Da yamma da ya ga wasu mata sun zo suna bautar gunki, ya ce wannan gunkin ƙarya ne, baya ba da amfani, baya kawo cuta. Matan nan suka ƙwalla ƙara suka ce wayyo Allah, an zagi Allahnsu. Nan ma aka samu wanda suka yi wa Abu Zarrin wani irin bugu. Kaji bi ko? Manzo sallallahu alaihi ya kira shi ya ce zo nan, abinda nake so da kai, wannan tawayen da za ka yi lokacinsa bai yi ba, ka zo ka koma ƙabilar ku kai ta wa'azi. In ka ji labarin cewa na yi ƙarfi, addini na ya yi ƙarfi, sai ka dawo. Abu Zarrin ya ji shawarar manzon Allah, ya tafi garinsu Banu Gifar, ya ci gaba da wa'azi. Gaba ɗaya sai da ya musuluntar da ƙabilarsa kakaf. Bai tsaya nan ba, ƙabilar maƙwabtansu, ƙabilar Banu Aslam, sai da ya musuluntar da su gaba ɗaya. A ranar da Abu Zarrin ya ɗauko almajiransa gaba ɗaya aka zo wajen manzon Allah a garin Madina, lokacin an yi hijira, an yi yaƙin Badar ba da shi ba, an yi yaƙin Uhudu ba da shi ba, an yi yaƙoƙa daban-daban. Al'umman musulmi na garin Madina suka hango wata irin ƙura ta turnike sama. Wasu na cewa ga yaƙi can an kawo Madina, wasu na kan doki, wasu na kan raƙumi, wasu na ƙasa. Ba dan kabbara da suka ji ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, in ba dan wannan kabbara da suka ji ba, sun san ba mai yin wannan sai musulmi, da sun ce an kawo musu yaƙi. Da aka zo gaba ɗaya sai aka samu duk waɗannan mutane Abu Zarrin ne shi ya musuluntar da su. Gaba ɗaya sun zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam suna faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bayan duk an gama wannan, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya dafa Abu Dharr, ya mai wata tambaya, ya ce ya Aba Dharr, me ya tsammanin ka wata rana idan ba da rayuwa aka samu wasu mutane suna ɗinka riguna da kuɗin gwamnati, suna gina gidaje da kuɗin gwamnati, suna son zuciya da dukiyar hukuma, a wannan zamani ya za ka yi ya Aba Dharr? Ya ce ya Rasulallah, zan zara takobi na in kai sara can, can ma in kai sara. Ya ce yauwa, dama abin da nake so in ji kenan. Ya ce to ba haka nake so kai ba. Ina fata an gane wannan. Manzo Allah ya ce ba haka za ka yi ba. A'a, idan aka samu irin wayannan, ka yi wa'azi, ka faɗi gaskiya, ka tunatar, ka jawo hankali, amma kada ka yi amfani da makami, domin zai kai zuwa ga ɓarnar da ba a yi tsammani ba. Yau idan za mu ce ba mu yarda da talaucin da ake ciki ba, Allahu akbar, duk mu fito titi, sai a zo a kawo su da bindigogi su harba mutane, kuma buƙata ba ta biya ba. Ina ba ta an gane wannan. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya mai tarbiyya. To duk lokacin da ya ga barna, haka nan yake fito na fito da barna, amma bai taɓa ɗaukan makami ya ce bari ya yaƙi ba, kuma bai taɓa tsammani, ya ɗebe tsammanin cewa za a samu gyara ba. Wata rana takensa na wa'azi, taken Abu Zarrin shine bashiril kazinina bi makawin min narin. Har ma an san shi da wannan taken, kai wa masu wato masu taskace dukiya bushara da wani lalas na wuta. Shi taken shi ma kenan, da an gan shi kawai sai a riƙa ce mai bashiril khazinin, masu tara kuɗi, masu tara dukiya, kai musu bishara da lalas na wuta. Har ma wannan ya zama takensa. Wata rana ya ga Mu'awiya dan Abu Sufyan. Mu'awiyan nan babban sahabi ne fa, babban sakataren manzon Allah ne, kuma sirikin manzon Allah ne. Manzon sallallahu alaihi yana auren yayarsa. Ya zo ya ce kai, shine gwamna a Sham, shine mafi ƙarfi cikin gwamnonin musulunci a lokacin. Abu Zarrin ya same shi, yake ce mishi, ba ni labari da lokacin da ake a Makka da lokacin da ake a Madina, da me da me ka mallaka, yanzu kuma da ka zama gwamna a Sham, da me da me ka mallaka? Da dai na san baka da komi, amma yanzu an same ka da tiƙeƙen gida, gidajen sama iri-iri, an same ka da kaza, an same ka da kaza, an same ka da kaza. Abu Zarrin ya fito nan, Mu'awiya ɗan Abu Sufyan ya fito nan. Kai da aka rasa yadda za a yi da wa'azinsa, sai aka kai ƙararsa wurin sarkin musulmi Usmanu, zamanin Sayyidina Usman yana sarkin musulmi. Aka ce Abu Zarrin ya ɓata mutane da wani irin wa'azi. Na fata an gane wannan. Kaga ai ba faɗa ba. Aka kai ƙararsa, sarkin musulmi ya sa shi ya dawo gida, cewa ya dawo gida ya zauna. Ya zo ya zauna a garin Madina. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari ya gamu da Abu Zarrin, yana so ya rungume shi. Ya ce ina ma maraba ya kai dan uwana. Ya ce a ni ba dan uwanka ba ne, da ni dan uwanka ne kafin ka zama gwamna, qabla an takuna waliyan, kafin ka zama gwamna. Amma da ka zama gwamna yanzu ka samu tumaki, ka samu gidan sama, ka samu kaza, ka samu kaza. Duk abin da nake so in kawo mana jama'a, harkar ɗebe dukiya a fifita kai ba yau ake yi ba. An fahimci wannan ai. Kuma wallahi mu sani, shugaban ƙasa a yau a Najeriya baya iya hana a sata kuɗi, sai dai ya rage abin da zai iya ragewa. Da fatan za mu yi mashi adalci, saboda ɓarayin sun fi shi yawa. Ko muna gane wannan? Suna da yawa, kuma suna da ƙungiya, kuma suna da jari. Yau su bullo ta man fetur, gobe su bullo ta kayan abinci, jibi su bullo ta siminti. Ko ba haka ake ciki ba yanzu? Wasan tsalle ne ake yi. To amma mu abin da ake so ya zauna a zuciyarmu, shugaban ƙasa ba zai iya azurta mu ba, kuma ba zai iya talauta mu ba. Amma mun yadda cewa Allah zai canja wannan mummunan halin da ake ciki, ko da watan wata rana ne, ko muna da rai ko ba mu da rai. Kada mu ɗeba tsammani za a samu kyakkyawan canji mai inganci insha Allah ta'ala. Kasancewa za a kira sallah insha Allah, nassi na alqur'ani da kuma bayanan malamai akai, saboda kullum mu zauna cikin saiti, mu zauna cikin tsari. Akwai aya a cikin suratul hijri da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Waye ke ɗebe tsammani daga rahama ta ubangijinsa? Ai sai batattu. Ko ba haka ba? Sai batacce. Kullum ka riƙa tsammanin alheri. Galiban matsalar da muke samu, tunaninmu ba na alheri ba ne. Kullum muna tunani ne salbi. Tunaninmu kullum wani irin negative haka yake zuwa, ba mai kyau ba ne. Ya kamata mu samu kyakkyawan tunani. Allah ya ba mu iko mu gyara. To tunda ana magana ne akan ɗaya bai tsammani, asbabul yas, menene abubuwan da suke kawo ɗaya bai tsammani? Me ke kawo mutum ya ɗebe tsammani daga rahamar Allah ko daga wani canji daga halin da ya shiga mummuna zuwa ga kyakkyawa? Dan ba wanda zai shiga kyakkyawan yanayi ya riƙa neman canji. Ina ga ai babu. A ce ga wani ya shiga kyakkyawan yanayi yana nema a yi canji. Eh, ai babu ko? Dama in ka ji ana nema a yi canji, an shiga mai mummunan yanayi. To abubuwan da suke kawo mutum ya ɗebe tsammani a addinance da duniyance shine ƙillatul atba'i wa kasratul a'da, ƙarancin mabiya da kuma dandazo na makiya. Ko yanzu misali idan ka kalli duniya, da musulunci da kafirci, wane yake da ƙarancin mabiya? Musulunci. An gane ai. Musulmin duniya sun kai kafiran duniya yawa ko kusa? Ko kusa? Ai kaga a duniya yanzu mu ne kaɗan, mu ne muke da ƙillatul atba, muke da ƙarancin mabiya, sannan muna da kasratul a'da. Muna ji muna gani ake fito da 'yan uwanmu musulmi a ƙasan China suna azumi, a ce sai sun karya azumin. Ko ba a yi wannan ba? Duk wannan kada karkaɗe ba tsammani zai wuce. Wata rana in kana da rai sai ka ji cewa an rasa yadda za a yi da musulmi a ƙasan China. Musulmi ya kai ƙarfin da ba yadda za a yi da shi, dole a kira shi a zauna da shi a tattauna, ya riga ya yi ƙarfi. Manzo sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ya fara wa'azi. An gane ai. Aka zo aka zama su biyar, su 10, bai zo ya ƙwace Makka ba. Gaba ɗaya gwagwarmaya shekara 23 aka yi ta. Ƙwace Makka ma bai kai shekara 23 ba. Shekara 20 ne zuwa shekara 19. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya ƙwace Makka. Sai ga waɗanda suke watsa mai ƙazanta, waɗanda suke ɗaukan abin nan, wato tumbin dabba, rubabben kashin dabba suna ɗorawa a wuyan manzan Allah. Sai ga su suna gudu cikin gidajen suna ɓoyewa, wani ma yana barin gari. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba kar ku taɓa shi, mun ƙyale shi. Wanda ya shiga gidansa ya rufe, ya ce mun ƙyale shi. Saboda mai ba manufar shi ya zo zubar da jini a duniya ba ne, ya zo shiryar da mutane ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, shine manufar kenan, ba a gane ba ne. To don haka idan aka samu qillatul atba, mabiyanka kaɗan ne, maƙiyanka suna da yawa. Idan mutum ba ya da ilimi ko bai san abin da ya kamata ya sani ba, sai ya ɗeba tsammani. An gane wannan ko? Wannan yana daga cikin abin da yake faruwa. Malamai suka ce faru'yatun nas wa qad a'radu an tariqil haqq. Idan kaga mutane sun riga sun kauda kai daga hanyar gaskiya, allazi ya taqiru insan, wanda kai kake a kai, to da kuma alwahsha, wato yanayi na kadaici da mutum yakan ji, linfiradihi, yanda ya kadaita ma qillatin nas, da mutane yan kaɗan, to sai a waye gari ya ɗeba tsammani. To idan ka ɗeba tsammani daga rahamar Allah, ana samun illoli kamar haka, ko kuma abin da zai jawo maka haka. Na farko shine aljahlu bi haqiqati anna alhadi huwa Allah ta'ala wahdahu. Idan mutum ya jahilci cewa Allah ke shiryawa, an gane ai, yanzu sai ka duba ka ga wai su duniya me yasa ma ba su fahimci musuluncin nan ba ne? To kai kuma me yasa baka fahimci cewa Allah yake shiryawa ba? An gane ai, Allah yake shiryawa. Mutum nawa ne zai je ya tadda dan gunki ya riƙa gaida shi, gunkin bai san yana yi ba. Haushin shi zaka ji ko tausayinsa? Ai kaga tausayinsa zaka ji, saboda bai san abin da ya kamata ya sani ba. Kai da kaga Allah ya shirye ka sai ka ce alhamdulillah. Jahilci ne da rashin sanin cewa Allah ke shiryawa Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato law yasha Allah, da Allah ya so, lahadan nasa jami'an, da mutane gaba ɗaya sun shirya inda Allah ya so. Kenan Allah bai yi mai ba, Allah bai so ba, bai so ba ne. To kaji, to kuma duk wa'azin da za ka yi sai idan Allah ya so ya shirye da mutane. Kai dai ka faɗi gaskiya, amma ba kai za ka shirye da mutane ba, wannan ba aikinka ba ne. Abu na biyu, adamu tasawwur alwadihi li tabi'ati sayri ila Allah. Wasu mutane ba su fahimci hanyar Allah ba. Asali hanyar Allah wato tana da wasu haɗari da yawa tare da ita. Ba ka tafiya ka bi hanyar Allah salin alin kawai kai ta tafiya ba matsala. Ka karanta tarihin annabawa kakaf, ba wani annabin da ya zo ya kwashe lafiya. Kawai da ya zo sai aka fara binsa kawai ridididi, kawai aka fara binsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ya ce ranar tashin alkiyama za ka ga annabawa daban-daban sun zo, annabiyu ma'ahu rahab, wani annabi yana da mutanen da ba su kai mutum 10 ba, duk wa'azinsa bai samu mutum 10 ba. Wani mutum, wani annabi zai zo ma'ahu rajulani, mutum biyu kawai suka bi shi. Wani kuma wa ma'ahu rajul, mutum ɗaya ya yarda da shi. Wan nabiyu, a samu wani annabin laisa ma'ahu ahad, ba wanda ya yarda ya bi shi, har matarsa ta ƙi shi, har ɗansa ya ƙi shi, bai da kowa. Yaya mu yanzu mu nawa ne? Kwanan nan aka yi wa'azi a yankin Niger Delta, abin da aka turo mana ta hanyar saƙonni, rana ɗaya an samu mutum 104 da suka musulunta, mutum 104 a garin su Jonathan. Ina fata ana ganewa. Yawa, su suna shirin kashe mu, mu muna shirin shiryar da su, don mu saƙonmu na shirya ne, ba mu da niyyar kashe kowa. Allah sa ana ganewa. Yawa, ai kowa a san shi, a san cinikinsa. Mu cinikinmu shiryar da su muke so mu yi, su gane girman Allah, su bi Allah. Su kuma sun jawo mana bala'i, amma kuma Allah ya yaye mana, alhamdulillah. Sai dai ba za mu manta ba, ba mu mantawa, ba wai shi ba, wanda ya taimake shi ma wurin kawo mana matsala ba mu mantawa da shi. To kaji, Allah shirye da mu gaba ɗaya. To kaji, domin hanyar zuwa wurin Allah hanya ce da ke da ƙalubale da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa in tuti akthara man fil ard, mutane da yawa da suke bayan ƙasa idan kai musu biyayya, in ka bi su, yudilluka an sabilillah, za su raba ka da hanyar Allah. Mutane da yawa. Me wannan aya take nuna mana? Mutane da yawa ba sa kan hanyar Allah. Mutane da yawa ba kan hanyar Allah suke ba. Ya? Kun san yanzu an fara samun ci gaba a nan Najeriya, wani baya zuwa ofis sai 12 rana. Haka ne ko ba haka ba? Kaga ai malamai sun yi wa'azi sun gaya mai cewa kuɗin da kake ci haram ne tunda baka je aiki cikin lokaci ba. Duk kuɗin da ka ci nan safe zuwa 12 ka ci haramun. Wannan ai kowa ya sani, sai dai son zuciya. Tunda ka'ida ka je ofis ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe nawa? Karfe 6. Amma mutane ba haka suke yi ba. Yanzu wasu ƙasashe sun ci gaba. Idan ka zo aiki ƙarfe 12, idan ka shiga kwamfuta ta nuna ka zo 12, za ta yi lissafin sauran kuɗin ta cire daga albashinka na wanda baka yi aiki ba. Yanzu kaga wannan kwamfuta a wurin ɗan adam ta takura mashi, amma haƙiƙanin al'amari ta taimake ka, saboda za ka je lahira baka ci haramun ba. Amma idan an kawo ta a Najeriya, ai ina ganin za ka ji complain, ko ba haka ba? Yau ka je 12 an cire masalari, gobe ka je 12 an cire masalari, za ka kare ba me ba salarin kirki. A wajen mutum an takura mashi, amma hakikanin al'amari an taimake shi domin an raba shi da cin haramun. Ina jin mun gane abin yadda yake. Idan mutum yana iya yin wannan hisabi dan adam, ina ga Allah da ya kira kansa sari'ul hisab. Da wanda suka saci kuɗi a Najeriya, da wanda suka talauta jama'a, da wanda suka kashe mutane, da wanda suka yi kasuwanci da jinin mutane, da wanda suka yi siyasa da jinin mutane, duk gaba ɗaya Allah zai gama hisabi. 12 rana bace ba. Allah ya yi hisabi ya gama. To Allah ya sa mu samu hisabi da sauƙi. To kaji, dalili na farko, rashin yawanmu yake sa wasu na ɗeba tsammani. Dalili na biyu, istimrarul mihna. Idan jarabawa da muke ciki ta ci gaba bata yanke ba, sai wani ya ɗeba tsammani.
Kamar yanzu wani yana cewa da muna ganin da an samu canji ƙasar nan za ta gyaru, yanzu an samu canji ƙasar ba ta gyaru ba shi a wurinsa, ko ba haka ba? Saboda talaucin da ya dame shi, dama shi talauci ne matsalar shi fa, ba wai kashe 'yan uwansa da ake ba, a shi talauci ne matsalar shi. To tun da dai har yanzu aljihunsa nan ba nauyi, to yana ganin cewa dai to tun da dai ba a samu canjin ba da yake so shi, to shi kenan sai wannan ya sa sai ya ɗeba tsammani ce kai canjin ma duk ɗaya ne. Wallahi musulmi yake gaya min baki da baki, ya ce kai gara fa tafiyar da nake samun wani abu da tafiyar da bani samun komi. Wai gara tafiyar da yake samun wani abu da tafiyar da baya samun komi. Wai wancan gwamnatin yana samun kuɗi, wannan kuma baya samun kuɗi, shi kuɗi yake nema. Bawan Allah, Allah ya bashi kuɗi mai amfani ya rabu da talauci. Wata akurun nasar, idan nasara ta ɗan yi jinkiri, kamar yanzu yadda ake faɗa da ɓarna a Najeriya, ai kaga nasarar bata zo ba, amma mu mun san ana kan faɗa da ɓarna a Najeriya, ana yi ko ta ina, a rubuto sunayen irin ɓarnar da aka yi da wanda ya sai zoben miliyan 500 zuwa sarƙa. Ai kaga wannan duk ci gaba ne, da shiru kake ji, amma yanzu kana jin an yi da ɓarnar da aka yi a wancan kwana da wadda, ai kaga duk muna ji, amma ba a samu an hukunta masu ɓannan ba, har yanzu ana kan fada, ko ba haka ba? To idan nasara ta yi jinkiri, wani mutum sai ya ɗeba tsammani ya riƙa ganin nasara ma ba za ta taɓa zuwa ba. To nasara tana nan zuwa insha Allah ta'ala. Za a waye gari a Najeriya ka ce mutum ga cin hanci ba zai karɓa ba. Shi ɗan sanda wannan karbu da shi, ɗan ƙaramin ɗan cin hanci ne, akwai iyayen gidansa masu cin hanci, babban cin hanci, babban cin hanci ake yi a majalisa. Duk abin da ya dakatar da abubuwa ba rashin cin hancin ba ne? Ko sai na yi karatun dalla-dalla? Rashin abin ne shi ne ya hana majalisar. Wani mutum ba ya da mutuncin da za a zaɓe shi a garinsu, amma dai albarkacin wannan bawan Allah da suke wa kafa angulu, albarkacin shi kaje inda kaje. Ai mun san ba shi baka mulki ba, Allah ne. Amma ɗazu mun yi maganan sababu da kuma musabbabu. Ina ba ta an gane wannan. Albarkacinsa kaje inda kaje, wai yau kai kake mai kafa angulu. Wai mutanen nan ba sa kallon ƴan uwansu a musulunci, ƴan uwansu a gari, ƴan uwansu na jini. Wai mutum yana so a bashi cin hanci. Ya kamata 'yan jarida su taimaka su bugo mana miliyoyin da 'yan majalisa suke samu. An gane ai? Miliyoyin da suke samu, miliyoyi, ko ka ce ma biliyoyin kuɗi, a bugo din mu sani, ba wai lambar waya kaɗai ba, ba zagin su muke so mu yi ba, ba mu buƙatar lambar waya sosai, a'a mu ga abin da suke samu, shi ma yana da kyau. Wannan gwamnati alhamdulillahi, idan ba wannan gwamnati ba ina za a samu a tona asirin mutum a ba da lambar wayar shi, ka ce har yanzu ba a ci gaba ba. Jama'a mu riƙa gode wa Allah, mu ce alhamdulillahi, Allah ya kawo mana alheri mai yawa. To kaji wasu mutane ba su da haƙuri, da zaran an samu jarrabawa ta ci gaba sai su ɗeba tsammani, wasu kuma da nasara ta yi jinkiri sai su ɗeba tsammani. Daga cikin abubuwan da suke jawo mutum ya ɗeba tsammani akwai attawahum, wahami, samun wahami, wani tunani ya zo ya zauna a ƙahon zuciyar mutum. Saboda me? Wato li hajmi quwwatil ada, yana kallon ƙarfin maƙiya. Yanzu wani zai ce kai, mutanen nan fa sun riga sun kama ko'ina, suke da motocin dakon mai, ko ba haka suke faɗi ba? Mutanen nan suke da hannun jari a ko'ina, mutanen nan 'yan sanda yaransu ne, sojoji yaransu ne. Shin wai kana ina da Allah ya tashi ƙwace mulkin, ba su da sojojin, ba su da 'yan sanda, ba su da customs, ba duk wani sharri da ka sani an yi shi. Kai har ran da aka yi zaɓen sai da aka samu wani, wane ne shi? Wani oru bebe ne ko wane ne? Wani dai mashirmaci ya zo ta ihu. Shin duk wannan ba yana cikin araƙilu ba? Amma ya hana Allah ya ba da mulkin, ya hana abin da ake so a cimmawa a cimmashi. Jama'a suna da 'yan sanda, suna da sojoji, suna da makamai, suna da kuɗi, suna da mukami, amma da Allah ya tashi ƙwace mulkin sai ya ƙwace. Domin Allah yana cewa qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Wai sai musulmi ya manta da wannan ayar da Allah yake magana, shi Allah mai kowa mai komi, wai shi ya manta da wannan aya, wai yana gaya mana cewa duk wannan sojoji da kake gani yaran ɗan siyasa wane ne. To ina ruwanmu da shi? Ina ruwanmu da shi? Allah ya sa mu gane. To maganin, saboda na san lokaci na iya ƙurewa, magani da zai sa ka daina ɗeba tsammani, tunda an faɗi ciwo ga magani a gurguje, ko da sunan maganin aka ji sunan maganin. Magani na farko shine ta'amiqul iman bil qada'i wal qadar. Kowa ya zurfafa imaninsa da ƙaddara Allah da kuma hukuncin Allah. An gane ai, cewa abinda Allah ya ƙaddara ya hukunta shi ne zai faru, ba abinda wani yake so ya faru ba, ka'inan manya kunu kowane ne. Domin mu a Najeriya mun ga wannan wa'azin, an fahimta ai, wannan wa'azi mu a Najeriya mun gan shi kuma ƙiri-ƙiri. Kai dai ka sani, idan misali kai lokacin da aka yi zaɓe ejen kai wani kaza ya yi kai, wallahi jama'a, duk wanda ya kalli yadda aka yi zaɓe a Najeriya ya san cewa wani al'amari ne kawai daga Allah. Ina ba ta an gane wannan. Kowa yana tsammanin za a yi rikici, wanda ke da kuɗin jirgin sama ya hau ya gudu. Eh? Masu kuɗin jirgin sama, mu da ba mu da koko ba mun samu wuri mun zanna. Kowa yana ganin kaza zai faru. Ko? Sai gashi Allah ya yi hukuncinsa, shine alqada'u wal qadar. Allah ya riga ya hukunta, ya yanke haka za a yi, kuma haka aka yi. To kaji, yanzu muna bacci ne da ido biyu a Najeriya. Da muna bacci da ido nawa? Da rabin ido. Wanda da ido ɗaya. Kaji cewa garin da ke kusa da garin ku an zo an yi harbe-harbe. Kaga sati mai zuwa ai ku ne next one. Next. An gane ai. Kaga dole mutum hankali sai tashi, Allah ya tsare mu. To kowa ya zurfafa imaninsa da imani da kaddara da hukuncin Allah. Abu na biyu, tanmiyatu thiqatu bin nafs. Kowa ya yi ƙoƙarin wato athiqatu bin nafs, mutum ya yadda da kansa, ya amince da cewa shi ma wani ɓangare ne da yake iya kawo sauyi a Najeriya. An gane ai. Eh, mutum ya wato ya zaburar da thika da yake da ita da kansa, aminci da kansa. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ai ya gaya mana wasu mutane wanda ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so ne su dishe hasken Allah da bakunansu. Suke da rediyo, suke da talabishin, suke da kaza, suke da kaza. Wa ya aballahu, shi kuma Allah ya ki illa an yutimma nurahu, hasken nan sai ya cika. Idan da musulunci ba addinin Allah ba ne, yadda jaridu suka tarun ma musulunci da yanzu ba a jin labarinsa. Ya? Nan kusa-kusa ka ji ta'addancin da ake a Najeriya, wai duk ba a gani ba sai kwanan nan an cika mutane da surutu, Fulani sun kashe mutane, sun yi kaza. Ni ba kabilanci nake ba gaskiya, amma abin da akwai buƙata a bibiye shi. Ina ba ta an gane wannan. Ya kamata a bibiye abin, a daina zuwa ana ƙarya, ai ta ƙarya, ai ta ƙarya, an yi kaza za a yi kaza. Wai ƙasan nan duka 'yan sanda guda nawa ne? Don Allah ka je ka yi bincike ko Google ka shiga ka inda 'yan sanda ba su da yawa, kuma ga matasa suna son shiga 'yan sanda. Da aka ce za a ɗauki matashi 10,000 ɗan sanda, a cikin awa ɗaya ana samun kusan mutum 80,000 ko 80 ne ko 70 ne suna yin applying. Yeah? An ɗauke su? Ina kuɗin da za a biya su? Wasu mutane sun sace. Ko ka gane haɗarin da ake ciki? Kuɗin da za a biya ma'aikata ne wasu mutane sun sace. Shi ne aka ce maka ana so a yi gyara, kai kuma baka gane ba. Sata da kake ganinta, sata. Mu abin da muke magana a kai shine ba mu ɗaya ba tsammani ba, kowa duk ƙarfin da mutum ya kai Allah zai maganinsa. Allah zai maganinsa. Amma wannan bai hana kuma mu faɗi cewa akwai ɓarna. Yanzu waye bai jin daɗi in ya shiga gidan mai? Da ka shiga gidan mai za ka sha man ka yi gaba. Idan za ka yi tafiya sai da safe za ka sha man ka yi tafiyarka. Amma da sai ka nemi mai kwana 2 kafin ran da za ka yi tafiya. Ko ba haka muka shiga ba?
Duk laifin shugaban ƙasa ne? Eh? Ko wasu mugaye? To kaji, akwai waɗanda suke suna so su toshe hasken Allah ne da bakunansu kullum. Wallahi wata rana har ban san karanta wasu jaridu. Idan ka ji an yi wata magana a jarida, kamar duniya za ta tashi. Yanzu misali, da yake wayannan ɓangaren kudanci galiban suke da midiya, ai da ka duba jarida ka ga yadda ake, har ma ban san karantawa, Fulani sun yi kaza, Fulani, ko ba shi ne abin da ake bari ba? Kai ka ce wani abin nan ne. Bayan kuma an bugo ba daɗewa cewa an kashe Fulani sun kai guda 60, an birne su a wani gari, yanzu magana ta mutu. Ina jin ba ku ji wannan ba ko? An musu kisan gilla, an binne su, yanzu an gano irin massive grave da aka birne su a ciki. Wannan magana ba wanda zai bi ta ita, ko su ba mutane ba ne? Mu magana da muke yi, adalci ga kowa, musulmi ko ba musulmi ba, ba Fulatani ne, ba Haushe ne, Inyamuri ne, yaro, kowane yare, kowa a yi masa adalci. Mu magana da muke kenan. Shi ko adalci ba zai yiwu ba sai idan an ba shugaban ƙasa goyon baya. To Allah ya sa a gane. Abu na gaba shine al-yaqinu bil qudrati ala tagayyir. Mutum ya samu tabbas cewa yana iya kawo at-tagayyir, yana iya kawo canji. Kowa ya ɗauka cewa zai iya kawo canji daga ofishinsa, daga kasuwa. Da da lokaci da na magana akan 'yan kasuwa masu ƙara kuɗi, musamman azumi ya zo sai su ƙara kuɗi. 'Yan kasuwa, Allah ya shirya ku. An gane ai, haka kawai za mu ce muku. Azumi ya zo, watan rahama, kai baka da rahama, ka ƙara kuɗi. Ƙananan 'yan kasuwa, ba da ku muke ba, ku ba ruwanku. 'Yan Allah ya ba ku mu samu dai galiban. Ka ɗauka cewa za a iya samun tagayiri ilal afdal, zuwa ga abin da ya fi, fi kulli jawanibil haya, kowane gefe, kowace kusurwa ta rayuwa. Wannan yana daga cikin abin da zai hana ka ɗebe tsammani. Abu na gaba shine qira'atu qisasul anbiya. Mutum ya rinka karanta tarihin annabawa, ya ga yadda suka sha wahala. Har lokacin da aka ɗauki Annabi Ibrahim aka yi majaujawa da shi, aka wurga shi cikin wuta, har lokacin bai ɗeba tsammani ba cewa Allah zai taimake shi. Saboda ma rashin ɗeba tsammani, mala'ika nawa ne ya ce zai taimake shi? Mala'ika Jibril ya kawo mai gudunmuwa, ya ce in daga wurinka ba na so, amma daga wurin Allah ina so. Jama'a, ko muna gane wannan? Duk wani mala'ikan ruwa, mala'ikan kaza, duk sun kawo mai gudunmuwa, ya ce baya buƙatar gudunmuwa in dai tasu ce, Allahn da nake wa aiki ya san halin da nake ciki kuma shi zai taimake ni. Da yake ya mai da zuciyar shi gaba ɗaya ga Allah, sai Allah ya ba wutan umarni, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. A rayuwarsa ya ce bai taɓa jin daɗin zaman duniya ba irin kwana 40 da ya a cikin wannan wuta, saboda yana da yaƙini cewa Allah zai taimake shi. Kai kana da yaƙini cewa Allah zai taimake mu, ko ko yaƙininka ya mutu? Idan ya mutu, maza ka tafi islamiyya wurin malamin tauhidi. An gane ai, a sama maka sabon yaƙini. Allah ka shirye mu. To kaji. Abu na gaba, ka samu wani yaƙini sabo bi anna al-istislama li halatil ya's. Duk mutumin da ya ɗeba tsammani ya ce kai, Najeriya ta lalace, ai mun shiga uku, to miƙa wuya ga irin wannan yanayin, to shi kuma lan yajni sahibaha min wara'iha illa mazidan min al-fashal. Ba abin da zaka samu a ciki sai ƙarin matsala. Ku lura, duk mutumin da ya fara makaranta, da ya ga ya faɗi jarabawa sai ya ce ya bar makaranta, rayuwar shi zai ƙare ne yana bara da kame-kame. Ina fata an gane wannan. Saboda mai ya riga ya ɗebe tsammanin cewa shi zai iya zama wani abu a rayuwa. Duk mutumin da ya ci gaba a rayuwa, ka lura, za ka ga mutum ne wanda ya yarda cewa zai iya zama wani abu, don haka ya zama wani abu. Amma duk mutumin da ya yarda cewa shi ba zai iya zama komi ba, to haka yake zama ba komi ba har ya koma ga Allah. Wannan kuma shine ciwon da ya kama al'ummanmu. Idan kuna so in gaya muku da Hausa, in ce Hausa Fulani. In kuma in gaya muku da yare, sai in ce Musulmi. Don mu zam Hausa Fulani, in ban ce duka ba, ai musulmai ne mu. Domin wa'incan musulman su ma musulmai ne, wancan na yammaci su ba haka suke ba.
Dan za ka ga ɗan shekara 50 ya koma makaranta yana karatu, ko ba haka ba? Amma yanzu idan ka ce mutum ɗan shekara 35 matashi ya koma makaranta ya karatu, sai ya ce ayya, ai karatu ya wuce, sai dai 'ya'yanmu. An bayyanta ai, ya fi so ya zauna ya ci gaba da gadi. Ɗan shekara 35 mu yana ganin makaranta ta wuce shi, ba zai ci gaba ba a rayuwar shi. Amma a wancan ɓangaren su ma ai musulman ne. Ɗan shekara 60 a ce ma ya gama makaranta, ko ba komi dai bai mutu jahili ba. Idan ka duba littafin da ake ce ma Safahatun min Sabarul Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil, akwai ɗaya daga cikin manyan malamai magabata wanda aka zo gaida shi ba ya da lafiya. Shi ne ba ya da lafiya, aka zo gaida shi, yake tambayan abokinsa babban malami, yana tambayarsa cewa menene hukuncin gadon kaka aljaddatul fasida? Ya ce Allah shiga bata malam, yanzu kana cikin wannan hali kana tambaya na hukuncin gado? Kana cikin afi hadhihi hala, kana cikin wannan hali? Ya ce gaya min, ba ni ilimi, an amuta wa ana alimun biha, in mutu ina sane da wannan matsala shi ya fi an amuta wa ana jahilun biha, in mutu ina jahili. Yana kwance wannan malamin ya gaya mai hukuncin gadon, kaza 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 ne hukuncin gadon. Yana fita a gidan bai nisa bai ji kururuwa, wannan malamin Allah mai cikawa. Kaga maganar shi da ya yarda cewa ya mutu da ilimi ya fi ya mutu da me? Da jahilci. Mu kuma mun ɗauka cewa kai akwai wanda sun ma bai da bara wani juzu'i ne na musulunci a Najeriya, ko ba haka muka yi ba? Duk wannan ɗaya ba tsammani wai bara wani juzu'i ne ma na musulunci. Irin waɗannan mutane yadda ka san murɗe su haka nake ji saboda baƙin ciki da su tsakani ga Allah. Wani irin tunani ne wannan? Wani irin tunani ne wannan? Shin bai ishe ka ba Alƙur'ani? Ka karanta Alƙur'ani, idan ka samu annabi ɗaya da baya da sana'a, ka zo za mu gaya ma sana'a shi. Annabi ɗaya mara sana'a, annabi kawai da ya zo ya zauna haka nan, ɗan Allah ya baku mu samu. Annabi guda ɗaya wanda baya da sana'a. To jama'a, wannan canji da ake magana a Najeriya da gyara, mun da ya ji bayani cewa ba mai iya baka da talauci sai wa? Sai Allah. Yadda da wannan imani ne, rashin yadda da wannan yana taba imanin mutum da aƙidarsa. Ba mai iya raba ka da talauci sai Allah. Dole ka yi imani da wannan, dole ne. Sannan kowa yana da gudunmuwar da zai bayar a bagiransa wurin ganin an samu ainihin takaddum almalmus wanda ake nemansa. Allah ya ba mu iko mu gyara, Allah ya ba mu iko mu gyara. Kasancewa ban ga masu fassara turanci sun shigo ba, mun tsallake gaɓoɓi da dama, musamman gaban nan da muke magana a baya ta wahami da kuma kallon ƙarfin maƙiya Allah, wato hajmu quwwatul ada, mutum ya kalli irin ƙarfin maƙiya Allah, wa annahum yamlikuna min al-quwwati wal qudra ma la yamlikuha ahlul islam, cewa suna da ƙarfi da iko wanda musulmi ba su da shi. Kila ana a duniya za ka ce babu ƙasan musulmi ɗaya super power, ko akwai? Eh? In an yi magana da ƙasar musulmi ka ce Saudiya, ko ba haka ba? Su ma kaga makami he sun saya galiban. Mu kuma a wurin musulmi ci gaban Iran ba ci gaba ba ne na musulunci, saboda ita Iran kullum burinta kawar da ƙasar Saudiya ƙasar musulunci. Wa alaikum salam. Allah shiga ta malam, ko lokacin haƙuri? Tayi.
الوقت لك.
Tayi.
الوقت لك.
Imam ya zo ne? Ya zo? Tayi. Duk wanda ya kalli ƙoƙarin Iran a matsayin ƙoƙari ne na ceto musulunci, fa huwa wahim, yana yaudarar kansa ne. Wallahi idan ga Isra'ila ga Saudiya, wallahi Iran Saudiya za ta yaƙa. Yana da kyau mutane su waye. Iran Saudiya za ta yaƙa ta bar Isra'ila. Duk wannan cacan bakin wallahi ƙarya ne. Ba yadda za a yi mutum ya shi'a ya musulunci jama'a. Kullum muna maimaita wannan kalma dan a riƙe. Ba yadda za a yi kai shi'a kuma kai musulunci, bai yiwuwa. Sai dai kai musulunci ka bar shi'a, ko ka bar shi'a ka dawo kai musulunci, ko ka bar musulunci kai shi'a. Na fata an gane wannan. Don haka wannan dan waƙiya da aka samu matsala a Najeriya ba ƙaramin ciwo yawa ƙasar Iran ba, ba ƙaramin ciwo ya musu ba. Allah ya sauwake.
Don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana wannan ƙasa. Allah ya kawo albarka a ciki. Shugaban ƙasa, Allah ya taimake shi, Allah ya masa taimako. Su ma gwamnoni masu shirin gyara, Allah ya taimake su. Waɗanda ba su da niyyar gyara, Allah ya gyara su sannan ya taimake su. ‘Yan majalisa masu niyyar gyara, Allah ya taimake su. Wanda ba su da niyyar gyara, Allah ya gyara su sai ya taimake su. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.